Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi na 69. Shatima na kasa kira ya kira Liman suka gaisa, ya kira Indo. Yana kasa kiran Kairi ta fito tana ta raɓe-raɓe. Murmushi ya ce, "Je ki shirya sai ki sauka ki ga wani irin girki ne an tashi ta turo. Ku ci, kar ku jira ni." Hub da gudu ta wuce tana kakkara jikinta, kai ya girgiza ya shiga banɗakin. A natse ta shirya a ɓangaren ta, ta sanya riga da siket na atamfa, ta yi wani shegen kyau, ta murza ɗauri tana famar baza ƙamshi. Tana saukowa ta ci karo da su zaune suna kallon sa falo, sai hirarsu suke. Nadia ta ce, "Oyoyo Anty Kairi, barka da tashi." Suhaila ta yi dariya bata ce komai ba. Kairi ta ce, "Ina kwanan ku? An kawo breakfast ne? Fatan kun cike kuma dariyar lafiya." Bestie, ni zaki wa iskanci? Suhaila ta ce, "I'm so sorry. Mu ai mun cika tumbin mutum 9 na safe. Bestie, ya kike?" Kairi ta harare ta ta ce, "Bari na je na ci na wato." Suhaila ta ce, "Bari mu shiga mu shirya don za mu ware yau." Kairi ta ce, "Wallahi baki isa ba, Allah sai kun yi kwana 3." Suhaila ta ce, "Ki istighfari, ba zan bani dai." Ta faɗa tana nufar ɗakin da suka kwana. Kairi ta ce, "Bari na turo miki Daddy na." Ta faɗa tana komawa sama. Yana ce ke shiri ta shigo. Kallonsa ta yi tana ta fuska. Ya fito ta da hannunsa yana fesa turare ya ce, "Zo baby, menene wannan wanka ya yi ma Ruhi kyau, taho." A hankali ta taka wajensa tana langubar da kanta, ta yi roro da idanunta. Hannayensa ya ware mata, shigewa da kirjinsa tana zagaye hannayenta bayan sa shagwaba ta ce, "Daddy na, ba Suhaila ba ce wai yau za ta tafi? Don Allah ka ce da bari sai jibi kaji." Sosai ya manna ta kirjinsa yana buga bayan ta ya rankwafo dab da kunnen ta ya raɗa mata, "Ok, ya isa, karki kuka ki ɓata min kwalliya fa, ki saka ni damuwa, ba na ƙaunar kukan ki. Ba za ta tafi ba insha Allah, sai jibin da kike so, hakan yayi ko?" Cikin murna tana sake lafiya cikinsa ta ce, "Yes da, yes my Ruhi, yayi, na gode Daddy na, mu je mu breakfast, su har sun yi nasu. Daddy, zan baka a baki kaji." Cike da tsantsar ƙaunar ta ya sumbaci lips ɗinta yana shafa bayan ta ya ce, "An gama ruhin ruhi, mu je." Cikin murna ta kama hannunsa tana kallonsa ta shagwaba fuska ta ce, "My Ruhi, ka yi kyau da yawa, me yasa fararen kaya suke maka kyau ne?" Tsakiyar kanta ya sumbata yana murmushi, bai ce mata komai ba, yana riƙe da hannunta suka fito falonsa. Sosai take kallon falon ta ce, "Daddy love, komai naka mai tsari ne da kyau da class." Mai ya ɗaga ta sama yana murmushi ya ce, "Haka matata ba." Dariya ta tana kallon sa kamar za ta yi magana, sai ta kwantar da kanta kirjinsa tana murmushi. Sai da ya zo step na ƙarshe ya sauke ta daga jikinsa ya kama hannunta. Falon ba kowa, suka nufi kan dining room ɗin. Kusan tare suka ciyar da junansu da daɗin girkin da Antasha ta aiko musu. Suka dawo falon, ya tura ta ta kira Suhaila da Nadiya. Cike da girmamawa suka gaishe sai amsa yana bi yana gyaran murya ya ce, "Suhaila, baby ta kawo ƙarar ki akan zaki tafi yau, a yi haƙuri a mana kwana 2, jibin sha Allahu sai ku wuce. Idan kun je Dutse, Lawan sai ya kai Nadiya, kuma tiket ɗinku na jibi ne." Suhaila kanta ƙasa ta ce, "To Daddy, ba komai, Allah ya kai mu jibin, mun gode, Allah ya ƙara girma." Shatima ya amsa da amin, ya miƙe yana faɗin, "Baby, je ki ɗauko min wayoyi na ki kai min can falo na na waje." Da to, ta amsa ta miƙe ta tafi ɗauka, shi kuma ya fice. Nadiya na ƙara masa godiya. Da rana ma Anta Aisha ta aiko masa da daɗin girki. Kai ta kai ma Shatima can falonsa, ita ce ta ba sa a baki yana ci suna hira mai daɗin gaske. Yana idarwa ta dawo wajen su Sahila suka buɗe babin fira. Anta Aisha sun yi waya da Shatima kan ta samo makairi mai aiki mai hankali. Aiko zuwa dare sai ga Anta Aisha da wata mata za ta kai shekaru 32, mai hankali da natsuwa, tana da ilimi sosai, ga tsafta. Kairi ta ce ta mata Anta Aisha ta bar Hauwa mai aiki ta tafi. Kairi ta nuna mata inda za ta zauna, can ɗakin da yake hanyar kicin. Mami yau haka ta kasance bayan ta yi a can gidansu. Bayan ta yi magariba ba ta tashi ba sai da ta yi sallar isha'i, ta yi karatun Qur'ani mai girma, ta yi addu'a sosai kafin ta miƙe. Sai da suka ci abincin dare suka kafin su bar can gidan nasu. Yau bacci yake cinta, ko da suka zo bata zauna ba, ta haye sama ta yi wanka ta kwanta. Kwanciyar da kenan Shatima ya kira ta, wanda yau wanda shine kira na uku da ya mata a yau.
Hirar soyayya suka sha matuƙa har sai da Mami ta yi mamakin irin so da kulawar Shatima kanta na musamman ne. Yana cin amarci amma ya ware mata lokacinta na musamman, suna hirar soyayya. Hakan ya sanyaya mata ranta. Ta yi bacci wasu hankalinta kwance, ta aminta mijinta na ƙaunarta yana kuma ba ta girmanta. To me zai dame ta ta ɗora wa kanta abin da zai cutar da ita ba ya taɓa darajarta wajen mijinta? Kwance Abba Aminu yake saman lafiyayyen bed ɗinsa yana ta aikin message, sai murmushi yake har yana ɗaga ƙafa idan hira ta yi daɗi. Kausar daga can ta danna kiransa, ganin kiran ya saka shi ɗauka kai tsaye yana kai wayar kunnensa yana sakin murmushin farin ciki. Kausar cike da shauƙin ƙaunarsa da bata san lokacin da ta mata mugun kamu ba ta ce, "Haba baby, na ce maka ka bayyana, wallahi ko ya kake zan so ka. Ka riga da ka gama sace zuciyata. Ni baƙuwar soyayya ce, baya bani da nutsuwa ko kwanciyar hankalin da zan iya wata soyayya. A yanzu kuma Allah ya kawo min haske da kwanciyar hankali. Bana fita yawon talla, mahaifina ya samu lafiya, ƙannena suna da abin da za su ci, muna da makwanci mai kyau. Yanzu ban da bautar Allah, aure me ya rage mini?" Abba Aminu ya ce, "Baby, da gaske kin shirya aure na? Zaki so ni duk tsufana? Bana jin kaina ta kyau daidai misali. Ina jin tsoron ki ce na miki tsufa." Wani irin shegen kukan shagwaɓa ta sakar masa tana faɗin, "I love you my sugar daddy. Ai wallahi na fi son babban mutum, na san zan samu dukkan soyayyar da ban samu baya ba tunda ban taɓa soyayya ba." Abba Aminu ya wani irin tsalle yana juyi saman gado ya ce, "Alhamdulillah." Ya shiru, "Baby, ba na son wannan rikicin naki, na ji zan zo gobe, ki shirya insha Allah." Misalin bakinsa ya saka wa linzami yana saurin kasa kiran tare da ɓoye wayar ƙasan matashi. Jin muryar Amina waya ta buɗe ƙofar bedroom ɗinsa tana ƙoƙarin shigowa. Iskirin yayi yana lumshe idanunsa, hannunsa saman goshinsa. "A'a, gobe zan shigo, a gaishe da yaran, a yi ma mai jego barka, sai na shigo," ta faɗa tana katse kiran ta nufi bakin gadon. Kallonsa tai tana zama gefen gado, ta taɓa goshinsa tana faɗin, "Wai ciwon kan ne? Sannu, ka sha, ka tashi ka sha magani." Idanunsa ya buɗe yana yamutsa fuska, a hankali ya ce, "Kama ni, kama ni na zauna." Kai, lallai maza ma sun iya bariki ashe. Kama shi dai ya zauna tana masa sannu da sannu, ta sake taɓa goshinsa, "Kawo min ruwa na sha magani." Haka nan ma za ta miƙe wayarsa ƙasan filo ta fara ruri. Kallonsa ta ce, "Ana kiran ka." Tsaki ya ce, "Ina ta kaina, yaushe zan iya da jama'a, kowa yana neman ka." Hannu ta saka za ta janye filon, ta yi saurin riƙe hannu, ya saurin riƙe hannunta ya ce, "Je ki kawo min ruwan, jiri yake ɗauka na, ciwon ya tsananta." Ammi ta kalle shi ganin kamar ya ɗan rikice ta ce, "Anya kana da gaskiya Abban Abdul?" Ta faɗa tana fisge hannunta ta miƙe ta fice. Da sauri ya kashe wayar baki ɗaya ya maida da ya ajiye gefe, yana shigewa cikin tubet ya shige ya dafa goshinsa. Har kusan 11 su Suhaila da Kairi suna hira, ganin ba ta da niyyar tafiya suka mata sallama suka tafi makwancinsu. Suna shigowa ta miƙe ta kashe TV ta haye sama abinta, wanka ta ta shirya cikin rigar bacci doguwa mai santsi tana kwanciya. Shatima na shigowa cikin shirin bacci, bakinsa ɗauke da sallama yana sakin wani tsadaddan murmushi. Kallonsa ce tana turo baki gaba ta amsa sallamar. Wuta ya kashe a nutse, murya ƙasa ƙasa ya ce, "Ya dai bebin ruhin ta ake min kallon daga ina nake?" A shagwaɓe ta ce, "Daddy, ni dai ka tafi ɗakin ka, ni ɗaya zan kwana abuna." Kan bed ɗin ya haye yana murmushi, cikin raɗa raɗa ya furta, "Nan fa my baby, ba ɗaki na ba ne kenan. Zaki ji daɗin bacci mai na zaki ji daɗin bacci kenan baki jikin ruhinki." Ya ƙara shi magana yana rungume ta jikinsa tare da lulluɓe su ruf da bargo. Cikin wani irin fitinannen salo ya sumbaci wuyanta tare da tsotsar kafar wuyanta, fatar wuyanta yana sake matse ta jikinsa ya raɗa mata a kunnenta, "Na ce za ki ji daɗin bacci ba tare da ni ba baby na." Yadda ya mata maganar da irin yadda ya tsotsi fatar wuyanta, hannunsa na yawo a tattausan fatar cikinta, saka ta yi wani irin miƙewa tana jin pant ɗinta na ɗaukar damshi. Lafewa ta yi jikinsa, hannunta ta zagaye da bayansa. Muryarta a raunata ta ce, "Sweet daddy, ba zan iya ba sai da kai." Murmushi ya yi yana sake laso wuyanta, ya miƙa hannunsa yana shafa cikinta zuwa marar da ya fara gangarawa sama yana mata tafiyar tsutsa.
Bakin sa ya manna akan kunnenta cikin fitinanniyar murya ya ce, "Ni ma bebin ruhinta ba zan iya bacci ba ke ba sam. Ki nutsu, bari rawar jiki haka kamar kina zazzaɓi. Ba abin da zan miki, wasa za mu yi sai mu bacci. Saki jikinki, duk abin da na miki kirama. Ok bebin ruhinta?" Ƙanƙame shi ta jikinta na rawa ta ce, "Daddy, sanyi nake ji." "Ok, zo na yi maganin sanyin ruhina," ya faɗa yana ɗora bakinsa akan nata ya hana ta magana. Ya yi ƙasa da hannunsa yana ƙoƙarin kaiwa pant ɗinta matse. Pant ɗinta ta matse gam tana rawar jiki. Wani kisses ya fara mata mai tsuma jiki har bata san lokacin da ta shiga shan bakinsa ita ma. Hakan ya ba sa damar zura hannunsa pant ɗinta. A ransa ya furta, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Yana janyewa ya maido hannun ƙirjinsa yana sake kama bakinta cikin wani irin bala'in salo wanda bai taɓa kissing ɗinta da shi ba. Ɗora hannunsa kan tsayayyun albarkatun ƙirjinta ya sa ya shiga wani irin wasa da su yana murzawa a hankali. Sai ga Kairi tana wata irin miƙa tare da sake kama harshen Daddy kamar za ta suma take jin tsumin jikinta baki ɗaya ya shiga mugun aiki. Tafiya ta yi tafiya sai ga Shatima hannayensa dumu-dumu akan ƙirjin bebin ruhinta yana wani irin sarrafa nipples ɗinta, jikinsa har rawa yake. Ya zama bakinsa nata ya ɗora akan ƙirjinta. "Wayyo Allah na daɗi, Daddy na ka bari," shine abin da Kairi ta faɗa tana riƙe kan Shatima jin kalar tsotsar da yake musu ɗaya bayan ɗaya yana gurnani. Idan ka ce dukkan irin launukan wasan da ya mata zan bayyana, akwai matsala. Masu sauraro, wasafa da kanku masoya, yau ba a magana. Kairi tana jure irin yadda Shatima yake mata wasa daga wannan sai wancan har ya kusa sumar da ita. Ta gigice, tsoronsa ya shige ta ba kaɗan ba. Ta fara kukan da bata ma san na meye ba. Cikin ɗaya biyu kaf jikinta ba inda bai tsotsa ya lasa ba. Cikin wani irin love wanda kai da ta fara manta duniyarta. Bayan shi kansa baya gane idan inda yake saboda bai yi niyyar kusantar ta yau ba. Wasa ya so, sai dai sun zo matsayin da ba zai iya jurewa ba. Addu'ar kasancewa da iyali yayi bayan ya gama gigita 'yar mutane ya gigita kansa. Kansa tsaye ya so wucewa, sanin ta yi aure baya bai taɓa tunanin kulle har take ba har a kulle take har yanzu ba, sai da ya ji an tokare sa duk da kuwa irin tarin baiwar ni'imar da take ambaliya wajen, amma ya kasa wucewa kai tsaye. Cikin fitar hayyaci ya sake riƙe ta jikinsa sosai ya danna iya ƙarfinsa kafin ya fara wucewa kaɗan. Wani gigitaccen ihu ta fasa tana rirriƙe shi tana faɗin, "Daddy, me na tare ma zaka kashe ni? Wallahi sai na faɗa wa ma yar gidan." Jikinsa na wani irin tsuma ya kame bakinta. Yana sake ƙoƙarin shigewa da ƙyar da tashi hankali ya wuce, amma ba duka ba, sai neman ƙarasawa yake yana zufa tare da rawar jikin. Ga cizon da ya kushe da kai da take masa, tana kwarara ihu tana kiran Mami, Anti Aisha, Suhaila, Nadiya, Umma Zainabu, Ladi, Mustapha, Usman, Maryam, Ammi, Abba, Aminu, Liman, Indo, ba wanda bata kira sunansa ba a cikinsu. Sake baki yayyada kissing ɗinta, hannayensa ba su tsaya waje ɗaya ba sai morewa yake sosai. Shatima ya tafi wata duniya mai wuyar mantuwa. Tun yana haƙurin shiru da bakinsa har ya kasa, yana wasu irin surutai yana sake ƙanƙame ta gam jikinsa tare da aiwatar da komai cikin kuzari amma cikin natsuwa kaɗan, wadda ya yi ƙoƙarin barinta yadda ba zai cutar da ita ba, jin budurwa ce cikakkiya. After one hour mirginawa ya gefe yana kwanciya bayan ya gama cika mata marar da dam da sperm ɗinsa. Yana sauke wani irin bala'in fitinannen numfashi ya furzar da iskar bakinsa mai ɗumi. Numfashi ya ja da ƙarfin gaske, idanunsa ya lumshe yana goge zufar goshinsa tare da motsa leɓɓansa yana sakin wani irin smile tare da mirginowa wajen Kairi ya rungume ta gamgam jikinsa yana sumbatar fuskarta. Ya zuba mata manyan lufsassun idanunsa yana mata kallon matsananciyar ƙaunarta da babu algus a cikinta. Ji yake kamar ya haɗiye ta don ƙaunarta. Hankalinsa ya yi matuƙar tashi jin yadda jikinta ya yi mugun zafi sai rawar sanyi take. A rikice furta, "Ya hayya qayyum, my baby Ummul Kairi na." Wani irin marayan kuka Kairi ta saki, muryarta ba ta fita sosai, tana son ture shi jikinta babu ƙarfin yin haka. Idanunta kulle cikin mugun tausayin ta ya tallafo ta. Ya tallafo bayanta wanda yake da mugun zafi. A ɗan rikicin murya can ƙasa ƙasa ya furta, "My sweet ruhinta, buɗe idanunki kalli ki ga baby na, please."
Ya faɗa yana ta rairayo ta jikinsa yana kiranta. Ta masa banza, take amsawa, take buɗe idanunta, sai kuka take tana son ya sake ta saboda yadda ko ina na jikinta yake mata masifar zafi, ƙasanta raɗaɗi kamar ana yanka ta da reza. Kukan nata ba ƙaramin tashin hankali ya saka shi ba. Yana tallafo kanta ƙasa-ƙasa cikin damuwa ya furta, "My sweet baby daddyn ta, ki yafe min, na gode miki, Allah ya miki albarka, ya ba mu zuri'a ɗayi ba, Allah ya dawwamar da mu cikin ƙaunar junanmu. Taso mu je ban ɗaki, daddy ne yayi laifi ko? I'm double sorry my Ruhi, ba zan ƙara ba, kin ji? Ba zan." Banza ta masa take yin shirin take buɗe idanunta, sai son ƙwace jikinta take ba ƙarfi. Duk yadda ya roƙe ta idanunta ta buɗe ta ƙi, kuma ta ƙi masa magana. Yana ɗaukar ta sama idanunsa suka sauka akan zanin shimfiɗar gadon wanda ya kace-kace da jini. Idanunsa ya lumshe yana furta, "Ya Allah," ya faɗa yana buɗe idanunsa yana sauka daga gadon ya nufi ban ɗaki da ita. Masu sauraro, sai in ce ma da kashi na gaba.